Dawo ki zabarin zuciya mai tunatarwa. Kaɗan ya rage ki bashi zoben nan.
Anas kenan. Nazarin Hausa da kai na shekara 2 a matsayin diploma shi yasa kake sarrafa Hausa ta yadda ka ga dama ta kuma kowane irin harshe. Don haka zan so ka fayyace min kalmar da ka faɗa a can baya domin ta zame min izina a tare da ni.
Aisha kenan, har yanzu kwai yana kwansa. Amma akwai lokacin da zai zama bara gurbi. Kuma fa zai fashe kuma zai yi wari. A nan ne za ki gane warinsa ko ƙanshinsa.
An kuma wai mace ta haifi mace. Har yanzu jiya iya domin ni kwata-kwata ban fahimci abin da kake nufi ba.
Za ki fahimta sannu a hankali. Ga wannan, na san ku student ne, ba a raba ku da ɗan lashe-lashe.
Saboda kai zai zan mini ƙuna, idaniyata ta yi ta kwarara.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Asma'u, lafiya? Me ke faruwa? A'a, ba komai kike kuka?
Dama Hajiya, ban yi niyyar na gaya miki wannan maganin ba, amma ya zama dole na gaya miki. Don ban da wanda ya kamata na gaya masa in ba ke ba. Kuma tun da na samu ciki a cikin gidan nan shi kenan ya ce wai baya so. Ya sane ni, komai na yi ba na burge shi, ko abinci na bashi ba na yi baya ci.
Ya Asma'u. Ba na son sakarci. Ban son rashin mutunci. Domin ba namijin da zai zuba kuɗinsa ya auro mace ya kawo ta gidansa ya ce baya son ta, face tare da ya ta aikata mishi wani abu.
Wallahi tallahi da gaske nake, na rantse da Allah da Annabi. Kuma ya yi wallahi.
Ina zani, ina zana koma, na waiga hagun da dama, sai idanu su hangi ƙura. Ƙaddara ta ta kawo ni inda ban yi zaton zuwa ba, wanda ni ya zamo mini inuwa, ni ba zan manta da shi ba. Zuciya ta kai ta zaɓa, ba wanda bai yi min hidima ba, tunda so haɗuwar jini ce na.
Duk ɗa namiji ba zai yarda da wannan, saboda ni na san suna son juna suka yi aure, kuma ni a yanda na sani ba su da wani matsala tare da su.
Alhaji, kafa ka manta da irin gwagwarmayar da aka sha tun a baya, inda ka ƙi ka ba yarinyar nan goyon baya.
Ni dai duk abin da zan gaya miki, ni na san dai suna son juna. Saboda haka abin da nake so da ke, tashi ki je ki kama abinci.
Anas, soyayya ka guba ce a gare ni, maɗaciya ce, ba guba ce kuma.
Lalle ba kasafai kulba take gane dafin maciji ba. Shin auratayya ta haɗa su. Anas, wallahi na yi da na sanin abunka. Anas, na yi nadama mallaka maka zuciyata. Anas, na yi nadama cikin da na samun aiba a cikin gidanka.
Ai hazo ne ki rufe idanunki. Shi yasa ma har ta kai ki ki kawo. Amma ba don wannan ba da sai na gasa miki magana da za ta yi miki daɗi. Ba wani abu ne da za ki gaya mu.
Ka gaya mun maganar ta kashe ni a cikin gidan nan. Ka gaya mun duk maganar da kake tunanin za ka iya gaya mun. Ka gaya mun ta kashe ni a gidan nan.
Ni ba wani abu ne larura, ni ba na son ne da larura da take tare da ke ne take sa nake daga, amma idan ba haka ba ke ba za ki kalle ni ki ce za ki gaya mun magana. Ba wani abu da za ki gaya mun wallahi idan ba haka ba da sai na zub da ke akan kujerar nan.
Ba ka da imani.
Ni kike gaya ban da imani?
Wallahi Anas, ba ka da imani.
Ni kike kalla kike gaya ban da imani?
Haba, ko wannan abun da yake jikina bai isa ka ɗaga min gaba ba.
Ina ruwana?
Oke, to shi ke.
Ina ruwana da shi?
Ka mun da abin da ka ga dama.
Ha?
Ka mun da abin da ka ga dama, dan Allah a ɗauke ni ba rai a ciki.
Saboda ke ba ido.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anas.
Ana musu ba.
Ya gari, ya kuke a ƙaran ki daɗe.
A san bismillah bismillah gida.
Eh, uwar gida nan gida. Kai ya gari ya harkoki.
Yaya, lafiya lau.
Ya harkoki alhamdulillah.
Sun san gari.
Daga naka ya jama'a alhamdulillah.
Wallahi sit down, sit down, sit down.
Wato
Yaya, lafiya lau.
ya bayar kuwa.
Mun gode Allah.
Masha Allah daga naka.
Wallahi wato dai na ce maka eh lalle mu ya kamata sai mu leko mu gaisa.
Kai. Kai amma na ji daɗin zuwan gaskiya.
Yau idan an gama makaranta shi kenan sai a saka.
Wallahi na ji daɗin zuwan.
A yanzu dai ta ake.
Allah Allah.
Wallahi tallahi.
Malama ka ku zauna ku cin bairo.
Allah sarki.
Zo mu ci gaba.
A ba ka musu ɗan lemu mana ko?
A'a, mu ba shan lemo muka zo ba. Mu zo zama ba, mun zo ne kawai a gaisa haka.
Allah Mustapha.
Dan yanzu haka ma muna shiri ne za mu je wani fati da aka.
Anas.
Ka ganta kaman eh?
Nas.
Na?
Haba, ina ta magana ka in ka samu hira.
Yi haƙuri Asma.
Aisha sunanta. Ƙawata.
Ah, to.
Tare muke makaranta.
To.
Wai ta ce da Mustapha take fita.
A yayi kyau kin ga kuma shi tare haka muke da shi.
Haba.
Wallahi tallahi.
Ai abokin mijina ne da shi da Allah.
Ai abu ne.
Allah wallahi.
To ko ɗan drink mana ko ɗan ya alaƙa
A'a, a'a, muka dai ba mu
Ni ba ba sha ba
Wai kin gani?
lokacin za mu abin nan.
gaskiya.
Dama muna sauri ne za mu je wannan fati da aka gayyace mu.
Kai Mustapha, wai har yanzu kana wannan abu.
Eh, ai su yadda kika san ƙananan yara haka suke yan 13 15.
Ke tashi ba mu tafi.
To mu
A tsaya kai mu shiryo mu mu.
A'a, ina bai dace ba ku sha shagalin ku a gida.
To shi
Kuma fata muke mu zama ku.
muna tarere baby ne.
Zama da miji rashin sa'ar rasa ne ya sani kwalla. Kyara rashin kula ta mijina ta sani kuka.
Abin da nake gaya miki wallahi tallahi idan har baki ɗau mataki akan wannan al'amarin ba wallahi ni da kina cikin gidan nan. Tunda sau nawa ina miki kashedi, sau nawa na gaya miki, sharuɗa nawa na kafa miki.
Ni wallahi ba da ni kake yi.
To kin ji dai na gaya miki.
Ba ake ji mahaukaciya.
Waye ni ke gaya mahaukaci? Ni ne mahaukaci? Za ki tabbatar wa waye mahaukaci tsakanin ke da abin da yake cikin ciki.
Zama irin na aure bauta.
Anas, yarinyar nan Asama'u, ka riƙe ta da daraja. Ka rinƙa bin haƙuƙuwanta kana kyautata mata. Ba na son in dinga jin wasu labarai marasa daɗi a tsakaninku da kai da ita. Yaushe aka yi abin nan ne, har gishiri zai fita daga kan kaza ya kasance ina jin wasu maganganu marasa daɗi.
To umma abin ya bani mamaki. Isa saboda idan kika ga inda nake da yarinyar nan nake ƙoƙari a kanta. Nake duk wasu al'amura da za su zama to sun faranta mata. Na cancanci yau. Amma kuma sai abin ba haka bai zama to cewa ta zo tana wasu maganganu. Ni ban taɓa takura mata, ban taɓa gallaza mata ba, ban taɓa yin wasu abubuwa da za su musguna mata a zaman aurenta.
Ba haka ba ne Anas.
To amma kuma har da kage da sharri.
Ba ta maka ƙage ba, ba ta maka sharri ba. Kawai abin ne ya ci tura. Ta Rasa yadda za ta yi abin da tun ana yin shi a ɓoye a ɓoye ban sani ba, abu har ya fito sarari. Ni ce kawai zan iya magance wannan abin, shi yasa aka gaya min. Amma bai kamata ba Anas, a cikin gidan nan ka taso. Kuma a ce daga na gaba ake gane zurfin ruwa, ya kamata a ce ka riƙe yarinyar nan da daraja. Ka duba gwagwarmayar da aka sha ma kafin yarinyar nan a baka ita ta aure ka. Eh? Kuma yarinyar nan yar babban gida ce.
To, Hajiya, nan ba babban gida ba ne?
Babban gida ne mana.
To, kuma sa
Amma dai ai sai ka dubi matsayin iyayenta da yadda aka yi aka baka ita. Ko ka daina son ta ne?
A'a. Abin da za a yi dai adalci. Ni ma tana mun abubuwa, ni ma fa namiji ne. Ko dan ni ba na zuwa in faɗa.
Ai kai ka ajiye ta. Haƙurin da namiji zai ɗauka 100, mace da kyar za ta iya ɗauka 10. Mace tana da rauni.
Kin ji? Ni da na Da na taso zan wani abu sai a ce kai haƙuri, ana da kai haƙuri.
Mace na da rauni.
Amma ita ma ai tana mun wasu abu.
Sama sama kake da ita, yarinya ce. Ba na son dinga jin wannan, ba na son dinga jin wannan.
Ya wuce wallahi, in ma akwai ba za a sake ba, in ma abu ma dai da babu ma dai, amma ki haƙuri. Na bar mutane a wuri. Hello? Eh, ga nan fitowa na zo wurin babata ne. Eh. To. A tashi lafiya.
Allah ya sa.
Yawa.
Wannan kuma wani sabon al'ada ne?
Aisha, ni karan kaina na gagara gane wace irin al'ada ce wannan. Amma ina tunanin cewa abin baya rasa nasaba da samun cikin da na yi. Tunda na samu ciki a cikin gidan nan, komai ya canja, al'amuran da suka canja, wulaƙanci na yau daban na gobe daban. Amma da da bani da ciki, kullum a cikin annashuwa da kwanciyar hankali nake. Kuma na tabbatar har ga Allah, kowace irin mace ce za ta shigo gidan nan yanzu, in dai har za ta samu ciki, to za ta iya samun matsalar da na samu a cikin gidan nan.
To idan ko haka ne, lallai Anas ya yi babban kuskure. Ya mance da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi aure ku hayyafa saboda yin alfahari da ku ranar gobe kiyama.
Aisha, ya manta wannan hadisin. Idan bai manta ba, ba zai ki ciki. Ya take gabaki ɗaya.
Fata, ko ni in tare shi in mishi magana ne.
Kar ki tare shi, ki ƙyale shi. Ai ba sai kin masa magana ba. Wannan nan tsakanina ne ni da shi, mijina. Na rufa masa asiri. Amma ni karan kaina abin yana damuna.
Ki haƙuri.
A ce wai mace mai ciki, a ce wai mace mai ciki ya kamata a ce mijinta na kwantar mata da hankali. Amma ni shi kenan kullum ba ni da kwanciyar hankali saboda ina da ciki.
Gaskiya.
Aisha, dole ne na yi
Ma Allah komai. Shi ya san yadda ya kamata, ko ba gaskiya ba? Ya haƙuri, ya haƙuri, sannu, sannu, sannu. Ya haƙuri, ki daina kuka, ya haƙuri.
Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici, rashin sa'ar zama da miji sani kuka. Zama irin na aure bauta.
Lafiya lau, Samir.
Kada daga ciki ke fito.
Ai tun ɗazu muke ciki ina hira da Asma.
Tun ɗazu kina ciki?
Tun ɗazu muke hira da Asma wallahi.
Ban sani ba kuma.
Tun ɗazu muke nan.
Allah ya gida. To yanzu ina zaki je?
Eh, tafiya zan yanzu.
A tafiya har tafiya ma?
Eh, tafiya zan yi, tun ɗazu muke nan.
Allah, to ai kin ga dama ina son ganin ki.
Eh, a lafiya ƙalau wallahi.
Lafiya kuwa Anas?
Ba wani abu sai alheri.
To shi ke.
Akwai 'yan abubuwa ne da nake so mu tattauna.
Eh.
Magana ce muhimmiya ta ƙaruwa wadda za ta amfane ni ta amfane ki. Amma kin san yanayi na magana mai girma yawanci yana zuwa akan nan ne kaman kwai. Sai lokacin da ya fashe sannan ake jin warinsa ko ƙanshinsa ko?
Anas. To, wannan magana Anas ta fashe mana. In ji koma menene?
A'a. Sannan a hankali zan kai ki har inda za ki gane. Kin san komai an ce garaje mai Hausa suke cewa ne shi ma?
To shi kenan. Kai dai Anas, tun da ka je ka karanta wannan diploma a Hausa, sai kai ta jefa maganganu a dunkule mutum ya kasa gane me kake nufi.
Eh. Yanzu ina ganin gwaran je mu aje ki mu je mota sai aje.
To ai gidan baka shiga ba Anas.
Kai rabu duk maganar gida wai ana maganar gida ne.
A? Ai haka.
A to me amma an yi an gama ba.
Anas.
Hello Aisha.
Anas. Lafiya ko kake kiran a cikin tsakar daren?
A ba wani abu ne ai. Kin san ko in kike ga waya yanzu ai da dalili. Abinda nake so ina so da Allah gobe mu haɗu mana ƙarfe 4.
Lafiya kuwa?
A ɗan wasu batutuwa ne dai za mu tattauna kawai. To shi kenan na gode.
Anas, hello? Hello? Anas, hello?
Adi? Da wa kake waya?
Aure zan yi. Eh, gwara in samu wacce mace wadda ta iya zama, ta iya tarerayan namiji, ta san menene so, wacce za ka fita ku shaƙata, wacce ta gani ce, wacce take ɗaukan haske, wacce in zuciya ta gani za ta murmushi, wacce ma gabaki ɗaya ma za ta canja maka rayuwa, ta tarairaye ka ta san eh lallai kai ma kanka ka san namiji ne. Amma ba ka zo kana zaune da mace, idan ta gifta kai tsaki, idan ka kalle ta ka ji ɓaci ranka ya ɓaci, ko ba ka ba?
Amma fi sabilillahi tsaya Anas, da Allah da Allah ka bar shi haka.
Idan tana magana, eh?
Na ji din na gode.
Eh.
Amma in za ka yi aure ta sigan da za ka bullo min kenan tukunna da san za ka mun kishiya. Eh, fi sabilillahi. Maganar da ya kamata ka mun kenan saboda za ka mun aboki zama.
A'a.
Eh, tsakani da Allah.
Ke da me kike nufi? Kina tunanin zan lallaɓe ki ne?
Na ce ka lallaɓe ni ne, ban ce ka lallaɓe ni ba, tunda ba za ka iya lallaɓi na ba sai ka gaya mun za ka mun kishiya, amma ba wai ka zauna ka dinga lissafa mun cewa wanda ta iya kaza, wanda ta iya kaza, wanda ta iya kaza ba. Na ji ban iya ba, a haka ka aure ni, amma kawai ka gaya mun za ka mun kishiya, ka daina mun dogon bayani.
Ai in kin ga an tsaya ana zaunar da mace ana mata wannan, akwai tunanin ragowar kana morarta ta wani ɓangare kenan, ko kuma a'a kana jin wani kishin akwai ɗan ragowar su. Ni tsakanina da ke babu, idan na ganki a sama rai na ɓaci yake. Idan kika gifta inda kika san isa kafa in hamɓare ki. Kwata-kwata, kwata-kwata takaicin zama da ke nake. Ke ni wani ma i tunanin ma cewa wancan matar wane ne, rai na ɓaci yake, zuciyata ta fasa take. To abin da Allah ya ƙaddaro ya aiko babu yanda za ka yi da shi. To gwaran je in samu wacce zan watsake, wacce zan san eh lalle ni namiji ne da lafiyata kuma ana so na. Amma ina ringa zauna ina ganin ɓacin rai. Ina zuwa saboda rashin girma ma magana kike min a tsaye kina kallo na.
Tabbas kenan ba laifi.
Ba laifin me?
Ba laifi, na gode.
To in baki gode ba me zaki? Ai kin san dai ni nake bin ki bashi. Ni nake bin ki bashi. Ko ɗawainiyar da ni da ke na tsawon wannan lokacin ma ko baki gode ba Allah zai ban lada.
Ke kuma fa me kike bi na? Kayan takaici kawai a wuce. Ki ma yi ƙoƙari ma Allah dai ya sa ki tsallake a shiga aljanna tunda baki bi ni ba, kuma kafa aljanna kina kafata baki bi ni ba. Zan iya miki alfarma idan ana ba da me ake cewa ne bonus.
Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici, rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zama irin na aure bauta, bauta irin ta sarki Allah. Ga wanda ya yi dace falala, in yayi roƙonsa babu jahala.
Wannan wani irin tunani ne? Wani irin tunani ne? Aurenka duka gaba ɗaya bai wuce wata 11 ba. Amma kana neman wani aure. Wani irin tunani ne wannan?
To menene haramun ciki? Ya saba shari'a ce?
Bai saba shari'a ba, amma fa bai shekara da aure ba.
To dan me zaki dinga tunani irin na mutane? Farko waɗanda ba su tunanin kawai dan yanzu yaro wacce zai kara aure. Abu haramun bai saba addini ba, bai saba wata al'ada ba, shi ne zai zama laifi. Ki daina tunani irin waɗannan abu. Shin mata nawa ka ce? Huɗu.
Amma mata hudun a shekara?
Addini ya dan ma ran ɗaya ɗora musu shekara 4 nan wanda fara shigowa cikin gidan nan ita ce uwar gida. Yanzu abin da ke so da kai, ka zo ka same ni a gida. San wace ce da gidan wa, ya halayen su yake, kuma tafiyan gidansu. In ya cancanci ka aure ta, za ka aure ta.
So daga bayan ita ke Hajiya sai ta ji kenan ko daga bayan muka ji.
Na je na yi me? In dai ya riga ya je ai shi kenan.
Wannan dai
Tunda dai ka dage dai, auren dai sai ka yi shi.
Kai dai ke kawo.
Yara ba su kai ko ina ba sai aure aure aure.
Hajiya dakata. Abin da nake so da ke shine yayin da yaro ya ɗauko abu ya ce yana so, kada ka saurin kushe shi. Sai ka taya shi bincike tukuna ka ji. In abin nan ya dace da shi, sai ka bar shi. Idan bai dace ba, nan ne za ka kira shi sai ka nuna masa matsalolin da ake ciki. Abu kaza bai dace ba, abu kaza bai dace ba, abu kaza bai dace ba, ga dalilai. Haka ake musu, amma nan take ki kushe shi kan abin da yake so, sai ya zama to masa illa.
Shi kenan.
Amma kada ki saurin kushe shi.
An gama, na gode.
To shi Na gode.
Allah saka da alheri.
Har ma wani dariya nake miki, na fushi da ke. Ai wallahi tallahi Aisha baki da kirki. Wannan wani irin rashin kirki ne. Shine za a min kishiya. Da na ƙirjin da ake zuwa kawai su ta kawa shine ke zuwa kika kashe wayanki. Ba komai an yi. Ba kyau, bai kamata ba wallahi. Ke wayanki a kashe, kanwanki wayanta a kashe. Wannan wani irin adalci ne, rashin adalci ne. Amma kin san ba zan miki haka ba. Amma ba komai, cin tuwon kishiya ramuko ne. Allah ya kawo naki, ai zaki auren kuma za a zo miki kishiya, wallahi ba zan je ba. Ke ma ki ji abin da na ji da daɗi. Irin wannan ai kishiya sai su ma mutum gori su ce ba su da ƙawaye. Ha ba kyau haka wallahi, gaskiya ban ji daɗi ba. Allah kuma na gaya miki tunda na ce sai na rama, sai na rama, ga wani ma ki saki fuska, wallahi sai na rama.
Menene?
Wai ka ga don Allah dan Annabi Anas, saboda rashin adalci irin na Aisha, wai za a yi min kishiya kowa ta zo amma ban da ita, wayoyinta ma kashewa ta saboda kar ta zo min da ƙirji.
Wannan ita ce amaryata. Kuma daga yanzu na ɗora ta jagoran duk wasu al'amura da za su gudana a cikin gidan nan. Duk abin da kike buƙata a wajenta ki tambaye ta. Makullin sto yana wajenta, mota tana wajenta. Magana in dai ba wata doguwa ba ce kar ki kawo gare ni, ki samu ku tattauna da ita. Bayan wannan Ba na son wasu maganganu na ɓatanci tare da ita. Ba na son munafunci a gare ta. Ba na son cin mutunci a gare ta. Ba na son musgunawa. Ba na son hasada da shari. Kai duk wani alkaba'iri na mace wanda za ki iya nuna da sunan kishi, kada ki dushe shi da ita. Idan hakan ta kasance, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi a cikin gidan nan. Zan bata miki fiye da yadda ba kya zato. Saboda ina ganin darajarta, ina ganin kimarta, ina ganin girmanta, ina kuma tsananin son ta da yake cikin zuciya ba zai bari ya zama na cewa an taɓa mu.
Anas, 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 wani irin magana kake yi?
Na ɗauke ta tamkar
Wannan wace irin kalma kake furta a gabana? A sama waje ba. A gabana kake wannan magana? Aisha ce ba ƙawata. Wannan wani irin magana ne?
Aisha.
Wannan wani irin rashin adalci ne?
Ki bacci ɗaki. Ki bacci ɗaki.
Wannan wani irin rashin kyautatawa ne? Eh Anas, yanzu wannan abin da kama adalci ne fi sabilillah.
Me yasa kin ga a gida na fa nake fa, ba fa a hotel ba.
Haba Anas, haba.
Ina buƙatar nutsuwa da abin da bana son hayaniya tare da
Haba Anas, amma kai ma ka san baka kyauta ba. Aisha ce fa ƙawata.
To shine me? Shine me?
Ba adalci ne haka, fi sabilillahi.
To kuma dan ga yadda kuke kuma shikenan, kuma al'amari ya zo kasance haka kuma shikenan sai in fasa saboda ki.
To amma wallahi ka cuce ni, wallahi ka cuce ni Anas.
Da Allah ba nan da Allah.
Ka cuce ni, ka yaudare ni, wallahi, wallahi ka cuce ni.
Ba ki ban guri da Allah. To ki ban wata nace.
Wallahi ka cuce ni ba na an faɗa.
Rashin kunya ya kina.
An faɗa, to ka sake ni mana, an faɗa ka ci wani magana.
Wuce ki bani guri. Wuce. Sakariya kawai. Na dani.
Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici, rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici, rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zama irin na aure bauta, bauta irin ta sarki Allah, ga wanda yayi dace falala, in yayi riƙonsa babu jahala. Zama da miji rashin sa'arsa ne ya sani kwalla, kyara rashin kulawa ta miji ya sani kuka. Yau sanadi na zubar da hawayena, sanadi na riƙon sakaci daga angona, da takaici kullum na kayin kwana, da takaici na kan farka barcina, domin ya watsar da haƙoƙina, sai harara da kyara tsawa guna, na yi tunani ba ko ɗaya laifina, zama da miji ne ban ɗau sa'a ba. Allah gane da na ka cika mini burina. Ya ilahi na gani na yi kuka na ni ya tabaraka mannani jabaru khairu Allah na. Lalura garari tabbas na shiga haɗari, a'a in kai banza da ni masoyi zan kuka. Muje na ka ji tausayi ka kwance mana ankwa. Tallafi wadda ke son ka kar Da mace cikin ƙauna. Kalli ka ƙara kallawa, kamar ni sun yi sauyawa, kaga ina ta kokawa, za ka ji tausayin kaina. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin begi a rerere, a zuciya ta kai ce yayi rasai, ka ɗauki hakkuna na ka ji sosai, shimfiɗa ta fuska ta zarce kilisai, ka tausaya wa raina ko na ji saffa-saffa. Ka ci amana ta ta aure, ka ci amana ta ta zaman tare, ka sa ina kuka ga zuciya ankwa, ba walwalin fuska. Ka tuna da Allahnka da yayi ka, ka kare haƙƙina na zaman aure. Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici, rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka.
To ni tun ɗazu nake ta neman Anas. Tana ta ringin amma ba a ɗauka ba. Ko me ya faru?
Sannu.
Yawwa.
Wace ce mahaifiyar Asma'u? Asma'u ta sauka.
Alhamdulillah.
Amma dai ɗan bai zo da rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai ku masa addu'a.
Ya take?
A alhamdulillah. Ta samu sauƙi. Abin da ya kamata dai ku je ku kawo mata kayan da ta canza.
Lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya so. Haka. Allah ya so. Tun ɗazu nake neman Anas, tun ɗazu. Khadija. Anas!
Mama.
Anas, ashe irin rashin mutuncin da kake tata a gidan nan ake gaya mun yau na gani da idona.
Mama, me ya faru?
An ba rashin mutunci ba, muna asibiti da matarka ta tafi haihuwa, kai kana nan gida ba kai babu Aisha. Ka yi adalci a nan?
Wallahi ni ma dawowa ta kenan daga ofis wallahi yanzu kuma na ɗan gaji ne na ɗan zauna na ɗan.
Okay. Aikin kenan ya fi matarka, ko? Dole ka ji wani iri, to wallahi Anas za ka gamu da fushin Ubangiji. Saboda mata biyu dama an ce in ka yi su sai in za ka yi adalci. Kai kuma ba adalci a cikin harkar ka gabaki ɗaya. Amma yaya za a ce yanzu kana Kano, yanzu ina Aisha?
Ba ta jin daɗi, tana bacci ne, ita ma tana ɗakin tana ɗan ita ma.
To ita tana bacci, kai kana nan kana kallo, mu muna asibiti. Ai baka da wani amfani.
To yanzu mama ya ake ciki, me wani hali ake ciki?
Yau wani hali ake ciki? Ta haihu.
Ta haihu?
Ta haihu. Yanzu ma kaya na zo in iba an kai mata wanda za ta canja a jikinta. Ta haihu lafiyar ta ƙalau.
Na.
Abinda ta haifa ne babu ya rasu.
To yanzu ina ganin bara na zo sai na kai ki.
Ni ba zan ɗauki wannan iskancin naka ba.
Bari na.
Ka kai ni da kai ka kani? Da Allah ka kuna cin da kai ka kani? Je ɗauki kaya da kai ka kani da kafa ka na zo.
Ai ina ganin da kin ɗan jira.
So hurry. DSTV, so much more just for you. So accept nothing less.
Really makes me feel good.
Oh, kallon ka koma ko?
A'a, wai
Anas, Anas ka kiyaye ni, ka kiyaye wannan bakin nawa.
da nufi nake ko da ki bari ɗan watsa ruwa mun so sai mu
Wallahi. Ka watsa ruwan me? Waka in ka watsa ruwa kamar me?
sai mu tafi gaba.
Ka kiyaye duniya, ina gaya maka.
Ai abin da ya fi mota ma.
Gaskiya na ji daɗi.
Abin da ya fi mota ma.
Mota maka ce?
Ƙwarai da gaske. Ai abin da ya fi mota ma sai in siya miki.
Gaskiya yanzu na tabbatar da lallai ban da wani masoyi irin ka.
Eh.
Mota?
Aisha, abin da ya fi mota ma sai in siya miki yanda kike mun nake jin daɗi.
Kai, gaskiya na ji daɗi.
Wallahi. Haba.
Yanzu dai na tabbatar a gidan nan babu wata mace ta ke ta gaba ni.
Ah, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kai!
Yanzu zan kai za a sa miki security.
Kai dan Allah. Gaskiya na ji daɗi.
Ai ke dai ki bari kawai.
Ana su? Ya na ji ana zancen mota. Aisha, alkhairi aka ƙaru aka samu ne haka? An siya ne? Wallahi na ji daɗi, Allah ya sanya alkhairi. Shikenan mun fara samun ci gaba da alkhairi a cikin gidan nan. Gaskiya na ji daɗi wallahi. Sai yaushe kuma za a kawo min nawa?
Sai miki mota. Sai miki mota. To bari in gaya miki, duk inda farkwasa ta yi da sansaninta, tururuwa sauri sauri take daga gurin saboda gamayyar ba zai daidai ba.
Lallai a samu ki nuna min kishi ki a fili. Ƙara ko in ce bakin ciki. To ki sani matashi kika yi da ƙoramar maciji. Kan ki farka ya wahalar da ki. Akwai bambanci tsakanin sururu da dusa.
To ki ƙara da wannan, ita mota ana siya wa wadda ta dace da ita. Mace grade 1 wadda take ɗan makaranta, wadda ta iya girki, wadda ta iya tsafta, wadda ta fara, wadda ta iya sa kaya, wadda ta iya murmushi, wadda ta san tarera, wadda ta san muhimman abubuwa. Akwai dai jigajigai, ba ma irin ke karakatas kwatantas da ke macen da za ka ɗau mota ka yawo da ita irin da yamman nan mutane na kallon ku, ba wanda za ka ɗauka mutane za ka mutane da za ka ɗauka na ga ana ihu.
Sai su sa ihu. A? Ɗauka a wuri.
Zuciyata ta zamo hadari
Allah ya kyauta. Ka ji wani kayan bakin ciki da Allah.
takaici, rashin sa'ar zama da miji ne zani.
Ya zo sai a miƙa miki. Dama license ɗinki a yana nan ko?
Yana nan nasa sai yana nan komai yana nan. Ah, na ji daɗi.
In mai sauƙi ne.
Ah! Ka ce da kai baƙin ciki ce, baƙin ciki ce.
To ki sake to ki
Tun da na san zo gidan nan na san ba ta Munafuka ce.
Ai gasa kenan. Gasa kenan.
Competition take so mu yi da ita ba.
Wato kuma da ke za ki competition ne?
Ah, ta isa? Yaushe?
Abin da za ki yi za ta yi?
Ta isa? Yaushe za ta fara?
Abin da za ta yi za ki yi?
Kalle ni mana. Ah?
Sabon goda da daushi ai ba daidai ba ne.
Ina?
Allah ya sa mu dace.
Amin wallahi.
Mu koma cikin ne?
Cewa idan aka samu ɗan snacks, aka samu juice, ko sai ɗan ice cream wanda kike so. Don ba za mu ɓata ma lokacin mu tsaya muna dawowa cin abincin daren nan ba.
Sai ya yi su da wani saboda kaga hayaniya.
Allah.
Kasu zan je sha ice cream.
Eh, za mu je. Akwai ɗan joint da za mu je haka sosai mu ɗan huta.
Ok, to shi.
Sai mu abin nan.
Ka ce me ke ba kyau kuwa?
Kin yi kyau mana sosai.
Kai da Allah.
Wallahi.
Ana siya dai.
Eh, me faru?
Na ji kuna za ku fita kuma na ga yau ranar girki.
To ranar girkin ki sai me?
Sai ka tsaya mana, in ma abinci ne ku ci tukuna kafin ku fita ko? Ai zai fi ko?
Waye zai tsaya ci banzan girkin ki? Ki kumbura mai ciki. Snacks za mu je mu ci da burger. Za ta sha ice cream kuma. Eh?
Ka ce ma ice cream, ma ice cream za mu sha ko?
Eh, wane kike so?
Ina so da mun haɗa da kaza ne waje, ka san gidan mu bai kamata mu ja da wuri saboda hayaniya sai ta damu mu wallahi.
Traditional ko modern irin?
Traditional kawai za mu ci.
Okay. To shi kenan.
Anas, ka ci tsoron Allah.
Eh? To ba na tsoron Allah ne ko me, ko kuma so kike ne halin naki ne da kika samu gan samu magana kike. Wannan yarinya wai ta san me take kuwa?
Ina ba? Bakin ciki take mana ba.
Shikenan kuma ba za mu babu wani ango da amarya kenan da zai mori rayuwarsa ya ci amaryarsa.
A'a, mu ci lokacin mu, ai dole mu ci lokacin mu. Ah, yaushe?
Na ga ku bakin ciki, ku je sai kun dawo.
Allah ya kyauta. Mu je.
Allah ba da sa'a.
Oyo.
Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici. Rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zama irin na aure bauta ne, bauta irin ta sarki Allah. Ga wanda ya dace falala.
Anas.
Aisha, ya aka yi?
Wallahi lafiya lau. Ka taya ni murna.
Me kuma ya faru?
Babban farin ciki ya same ni.
Me ya faru kuma?
To, ina da juna biyu, Anas.
Biyayyar kwansa babu jahala. Zama da miji rashin sa'ar rasa ne ya sani ƙwalla.
Ya ne ka ɓata rai sai ka ce da na faɗa masa sabon mutuwa.
Na wannan ba abin ɓata rai ba ne. In bar da kai abin Allah ya sanya alkhairi sai ka ɓata rai. A ba ƙaruwa ne fa. Ruwa ta Allah sanya alkhairi, kin ji?
Kyara rashin kula ta mijina ta sani kuka.
Amma kin tafka babban kuskure. Ta tafka babban kuskure ko kun tafka babban kuskure.
Yawwa Mustapha. Barka da dawowa.